Da mun gaza shikenan, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Waliyai su ne wadda suke kama hannun al'umma suna tsamatar da su. Ta yaya? Wani irin hanya? Ta hanyar istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ya zo da abin da yake kamar na ya zo da irin kalamai masu nauyi, yadda kalaman masu nauyi malamai sun gagara su iya fassara wannan kalmomin nasa, sai ga Turawa wadda yake kafirai la'anannu yau gashi suke fassara ma'anan kalmar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya zo da ɗariƙarsa ya ci sanya sharuɗoɗi guda biyar, cewa in an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyartar wani waliyi, girmama iyaye, kulawa da sallah, ba a shan taba. Wayansu suka yi ta zargin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo da wani abu, ya ce abu ne wanda ake samun kusanci da Allah da shi. Mutane suka yi ca a kan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai gashi Bature ya zo da abin da yake babu abin da ya fi sauri, shine jirgin sama. Ya kuma kafa mashi sharɗoɗi kamar guda biyar, kamar yadda Shehu Tijjani ije sharɗoɗinsa guda biyar. Bature ba zai yiwu idan jirgin sama ya tashi kawai ka buɗe ƙofa ka faɗo ba, bai yiwuwa. Sharaɗi ne wannan. Bai yiwuwa ka sai tikitin kamfanin jirage guda biyu. Ai shine ma'anan cewa kar ka haɗa wata ɗariƙa da wata ɗariƙa. Bai yiwuwa idan kana da wani masoyi ka hange shi a cikin wani jirgi, ka fita daga cikin wannan jirgin naka ka je ka ziyarci wancan masoyin wanda yake cikin wancan jirgin, bai yiwuwa. Amma Bature zai baka dama ka ziyarci wanda yake cikin ɗakin jirgin da ya kasance kuke ciki, babu laifi da wannan inda akwai masoyinka a ciki. Batu Shehu Tijjani ya ce ku girmama iyayenku, mutumin da ya kasance yake tuka jirgin ku, ma'aikatan ku, ku girmama su. Kar ka je ka cacimi direban jirgi ka ce za ka yi rigima da shi. Idan ka yi rigima da shi akwai matsala. Ko da ka haddace Mudawwana ne, ka haddace Sahihul Buhari, ka haddace Alqur'ani, in aka bakka da jirgin ba za ka yi tuka shi ba. Amma shi dai ka zauna da shi lafiya, ka girmama shi. Bi ma'ana abin da Shehu Tijjani yake nufi a nan, kowane irin ilimi ka kai, kowane irin makami ka kai a rayuwanka, kar ka raina iyayenka. Shi ne abin da Shehu Tijjani yake nufi, shi ne abin da Bature yake fassara ma'anonin kalmar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ce a kula da sallah cikin jama'a. Ai dama ku musulmai da'iran sallah shine ake ba Shehu Tijjani, kana kallo dokinsa ya zo ya wuce dokinka. To, muna ganin kai a matsayinka na Allah, ka hau raƙumin Allah, za ka je ka ziyarci ɗakin Allah, kana ta dukan raƙumin ka, yayi sauri, yayi sauri, yayi sauri. Kana cikin sauri, kana cikin tafiya, sai ga Bature ya tashi ƙarfe da ƙarafuna, nan da nan sai ya tashi shi cikin sama. Yana yin sama, sai ga shi kana ji kana kallo ya wuce garin Madina, ya yi ziyara, ya dawo gida, ya kwanta. Allah ta'ala ya kasance ya sama mashi mafita, sai Allah ya saka mashi da alkhairi. Don haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu shine ya kasance yake ƙara faɗaɗa mana na ɗariƙanmu na Tijjaniya, yakan sadar da bayi zuwa ga Allah yayin da bayi suka kasance suna ta bauta, ba su san abin da suke bauta mawa ba, sun koma afuwa. Kwatanshe ne. Bafulatani ya yi ɗawafi, ya gama ɗawafinsa, sai ya je tsaya Multazam. Yana tsaya wajen Multazam kawai sai ya ce, "O'o, manya suna shiki." A to shi ina ruwan shi, ba an ce mashi ɗakin Allah ba ne? Da ba ta buɗe mashi ya shiga ba. Kaga rashin shehu ne ya sa ya haka yi. Da ya haɗu da Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu zai dawo da shi cikin rigar shi ne kawai. Da zaran ya ka dawo da shi, ya ce tambaye shi ina sanuwar ka, ya nuna mashi sanuwa, ya ce masa tatsi nononka. Yana tatsan nononta, shikenan zai ce masa to zuba cikin ƙwarya. Yana cikin zuba shi cikin ƙwarya, a cikin ruwan nonon nan zai sanar da shi Allah. Shikenan, ba sai wahala yana ta zuwa ɗakin Ka'aba shi dole dole sai ya ga Allah ba.